Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda aka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a nan yau insha Allahu za mu yi magana akan mahimmancin gyaran jiki na mata. To iyayena mata, ga wasu shawarwari da kuma fa'ida game da gyara na jiki. Gyara na jiki yana da matuƙar tasiri da fa'ida, domin yana daga cikin shika-shikai na tsafta. Ma'ana, annazafatu minal iman. Tsafta tana daga cikin imani. To don haka ku mata, gyara na jiki ba kuma mutane su je su yi ta amfani da abubuwa artificial ba, ko kuma irin abubuwa waɗanda suke canja launin fata. Ki tsaya a yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ki da irin siffarki, kuma ki gode masa. Sannan idan kika gyara ta, za ki ga cewa ba abin da ya fi ta kyau. Musamman idan aka je aka yi amfani da abubuwa na gyaran jiki wanda yake canja launin fata, za ki ji jiki na ƙarni da wari. Wata ma ko da wajen mai gidanta ta zo, ka ji cewa yana ƙyamata. To lallai ga abubuwa na gargajiya da iyaye da kakanni da muka gaje su. Musamman akwai su lalle, akwai su irin su kurkur da sauran duk abubuwa da suke gyara jiki. To yanzu dai zan ɗan ba ku ga kuma turaruka na wuta na ƙamshi da kuma yadda za a yi amfani da su, musamman ga ku matan aure. Haƙiƙa turaren wuta yana da tasiri sosai. To wani sirri da ke cikin turaren wuta ba ku sani ba, yana ƙara soyayya tsakanin miji da mata. A cikinsa akwai muhabba wal muwadda. Ba wai sai kin je wajen boka ba, ko kin je kin kai kuɗinki a iska ko inda bai cancanta ba. Idan kika kula da tsafta kawai, insha Allahu Rabbi za ki samu hankalin mijinki da kuma zuciyar mijinki ba tare da kin kauce wa shari'a ba. Musamman turaren wuta ana sarrafa shi, ba wai kawai a wuta ake sa shi ba guri ɗaya. Bari ku ji. Allah ya ji ƙan iyayenmu, musamman 'yan Maiduguri da sauransu, za ku ga suna ado da shi. Ma'ana shi turaren da ɗaya kaɗan daga cikin tasirin turaren wuta, yana sa jikin mace ya kame, ko da ta haihu duwa nawa ne ba za a gane ba. Ma'ana yana matsi, za ki iya tsugunno a turaren wuta kafin mai gidanki ya zo sosai, ya ɗauki lokaci, ciki da bai za a ji cewa yana ƙamshi. Sannan na biyu, tasirin lalle. Za ki iya zuba lalle a cikin ruwa daidai misali, ba ki wanka da shi, ba sai kin sa ruwan a kanki ba, amma ki wanke jikinki, jikin yana santsi, ki samu turare mai ƙamshi ki zuba a cikin wannan ruwan lallen, ki wanka da shi, yana ƙara kyan jiki, sannan fata ta yi kyau. To wannan kenan. To haka shi ma turmeric yana, musamman da kuke kiran shi kurkur, shi ma yana gyara jiki sosai, musamman wanda suke ado da shi da shafawa da hoda da sauransu, akan yi kamar hoda da shi, yana da tasiri sosai. To kaɗan daga cikin mahimmanci da tasirin turare kenan da shi kanshi turaren. Haka su kansu maza, turaren ƙamshi idan ka dawo daga ofis za ka iya wanka, sannan ka sa turare sosai, yana ƙara soyayya za ka ji. Haka kuma kaɗan daga cikin wannan kenan. Akwai kuma ɓangaren abin da ke sa ƙamshi na baki. An san ƙamshi na baki, ba wai dole sai ka yi amfani, akwai natural abubuwa, musamman kaman gari na kimba. Mun san kimba ko? To ana brush da ita sosai, ka sa ka goge baki, zai fitar da duk wani datti, kuma baki ya dinga ƙamshi sosai. Ita kanta a ɓangaren zamantakewa tana ƙara danƙon soyayya. To don Allah iyaye mata, a kula da wannan sosai, insha Allahu Rabbi za a ga tasiri, kuma wannan fi sabilillahi sadakatul jariya ne. To muna gode muku da 'yan uwa, kuma a yi sharing, a yi subscribing ga 'yan uwa gaba ɗaya. Masha Allah.